Lallai gobe Asabar in Allah ya kai mu akwai babban al'amari a jihar Kano, inda za a fito a tantance aya da tsakuwa tsakanin Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara da sauran malaman addini. Wato malaman da suke zargin Abdul Jabbar ɗin da cewa yana yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a cikin irin karatuttukan da yake karantarwa. Wanda shi kuma Abdul Jabbar ɗin ko sau ɗaya bai taɓa yarda da wannan zargi da malaman suke masa ba, inda wannan shine babban dalilin da gwamnatin Kano ta shirya wannan zama domin gaskiya ta fito fili kowa ya ganta. To kasancewar gobe Asabar za a yi wannan zama, kamar yadda kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano Muhammad Tahir Adamu ya tabbatar. Tuni Abdul Jabbar har ya ware wasu tarin littafai waɗanda zai fito da su domin yin wannan muƙabala. Yanzu kuma bari ku ga littafan da malamin ya fitar, kamar yadda ɗaliban makarantarsa suka wallafa akan shafin sadarwarsu na Facebook. Daga bisani kuma za ku jo ta sanarwa da Abdul Jabbar ɗin ya taɓa fitarwa, wadda ta yi daidai da wannan babban al'amari da zai faru gobe da yardar Allah.
Sai na yi iyayi na sannan in fito da magana a kuma matsayin na neman ai mun ɗauki ne. Har yanzu magana da nake an kawo fiye da ita zan bar wannan koma waccan. Amma ka a raina hankali. Ko ka zo da maganar da zan fahimci ɗaliban da suke zuwa gabana ma za su warware ta. Kuma kai ka ce za ka warware mun karatun da nai na ilimi? Da abin da insha Allah ta'ala a gabana akwai wanda duk wanda na kama sai warware maka ita. Ba irin wannan nake magana ba. Hanyar da na bi, kai gumin da nai, kai gumurzun da nai, kai taƙiƙin da nai, kai dikkar da nai, kai muƙarana, kai naƙadi, ka kai mari, ka kai goro, ka tankaɗe, ka rairaye, ka tauna, ka ciza, ka busa, ka bi duk irin hanyar da na bi, sannan ka gano fiye da abin da na gano. To wallahi zan maka har gida, wallahi duk ba salafan da ya fi min ta irin wannan hanyar ta ilimi, ba cin zarafi ba, ba ƙarya ba, ba juya zance ba, a ilimance ya fito da abubuwan da ya warware min matsalolin nan. Wallahi tallahi zan roƙe ku ku raka ni har gida in masa godiya. Har gida, sawa'un ko a makarantarsa ko kuma yana da sha'awar ya kai sunansa fada a tantance mu zauna da shi. Kamar da na faɗa, ina kuma da faɗa musu.